Akwai wani hadisi da yake ban sha'awa idan na karanta shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi arrifq, wato ya bashi sauƙin hali, to an bashi alkhairin duniya da lahira.
Allahu akbar.
Duk wanda aka azurta shi da sauƙin hali da kyawun ɗabi'a, an wato bashi alkhairin duniya da lahira. Sai kuma yake cewa lallai sada zumunci da kyawun hali da ɗabi'a da kuma kyawun maƙwabtaka, kar a zauna da kai ana cewa tirdawa ne, mugun maƙoci.
Allahu akbar.
A'a, ka zama kana da kyawun hali, kana da daɗin mu'amala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa'innan halaye da wa'innan ɗabi'un suna yin sanadiya ƙara mutum shekarun shi.
Allahu akbar.
Idan da ya ɗauko shekara 80 ne, sai ya zama yana da wa'innan ɗabi'u da halaye, za a iya ƙara mishi sama da haka. Zai iya samun shekara 100 ko 120 ko sama da haka ko su ƙasa da haka dai. Yadda dai malamai suka ce, wannan ƙarin ƙari ne na haƙiƙa, ba wai ƙari ne na albarka da kamar da wasu malamai suke cewa ba, ƙari ne na haƙiƙa, za a ƙara mishi adadin. Sannan kuma yake cewa mene? Wa ya'murani diya. Sannan
Duniya za ta zauna lafiya.
Wato garurukan mutane Eh, za su zauna lafiya kuma za su samu haɓakan tattalin arziki da sauransu.
masu irin wannan halin.